Tun a fari nake nazarin so, na gane cewa da ke na yi dace. Zo ki faɗa mini sirrin so, zuci ta shaidan da kin iya zance. Mai miki tanadin gora fari guda wanda zan baki. Na saki kalbina ruhina san babu tamakarki. Zo ya ki mai suna sirina rai ke yake ra'ayi.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Taskar Masoya. Shirin da muke karanta muku littafin Hurayya, wallafar Aishat Ɗan Sabo, wanda ni Khadija Hassan nake karanta muku. Dan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji Samha da Aliyu suna tattauna muhimman abubuwa, yana gaya mata irin abubuwan da baya so. Nan muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Washe gari ƙarfe 8 Aliyu ne da Samha bisa dining area suna kalaci. Kowannensu a shirye yake tsaf. Samha na sanye cikin gown 'yar gaske na atamfa. Sosai kayan suka amshi jikinta, yayin da Aliyu ke sanye cikin riga da wando na yadi mai asalin laushi da kyau. Ɗinkin kaɗai zai saka ka tabbatar kayan mai tsada ne. Colour ɗin yadin navy blue ya yi masa kyau sosan gaske. Gashinsa ya sha gyara kwance lif. A tare suka miƙe bayan kammala cin abinci. Samha ce ta nufi cikin falonsa don ɗaukar handbag da hijab ɗin da za ta saka. Aliyu kuma ya wuce bedroom ɗinsa. Bai jima ba ya fito saɓe da ƙatuwar jakarsa da ke shirye tsaf da komi da yake buƙata. A tare suka jera suka fita zuwa sashen ɓangaren Hajiya. Suna fitowa Biliya ya yi saurin karɓar jakan hannun Aliyu. Ya miƙa gaisuwa a gurin Aliyu da Samha kafin su wuce zuwa ɓangaren Hajiyan. Iya ce ke ta kai kawo tana ƙoƙarin haɗa breakfast a falon Hajiya bisa center table, domin Hajiya sam ba ta hawa dining. Gaishe ta su Aliyu suka yi, ta amsa cikin murmushi tana faɗin, "Ubangidana, har an fito yau kuma sai Abuja. Za mu yi kewa gaskiya, Allah dai ya tsare hanya ya ba da sa'a." Iya ta furta tana mai sake juyawa zuwa kicin. Aliyu ya amsa da "Amin Iya, na gode da addu'a." Yana mai shigewa bedroom ɗin Hajiyan da a yanzu suke kwana tare da Hurayya. A bakin gado ya sami Hajiyan tana ƙoƙarin ɗaura ɗankwalinta. Ta gama shiryawa tsaf cikin atamfa doguwar riga, ɗinkin da ya dace da dattijuwa irinta. Ta yi kyau sosai, tamkar 'yar shekara 35 a duniya. Kusa da ita Aliyu ya isa, bai jira komai ba ya kwantar da kansa a cinyarta yana faɗin, "Good morning, my sweet mom." Dafa kanshi ta yi bayan ta gama ɗaura kallabin tana faɗin, "Morning Aliyu, har ka fito? Tafiyan kenan? Ai gara ku yi fitan wuri tunda ba jirgi za ka bi ba. Allah dai ya tsare ya kiyaye hanya Aliyu. Allah ya yi albarka ya ba da sa'an aiki." "Amin Hajiya ta." Aliyu ya furta yana mai tashi tsaye. Can ya hango Hurayya lulluɓe cikin blanket, alamun bata tashi ba. Yau da wuri kenan. Ƙarasawa ya zauna a bakin gadon yana kallon fuskarta. "Sleeping beauty," ya furta a fili. Yana sake ɗaura idanuwansa a kan lips ɗinta da take sake turo shi tana baccinta sadidan. "Hajiya, Hurayya bata tashi ba. Yau da wuri ba rabon mu yi sallama." Aliyu ya furta yana mai sake gyara mata rufa bayan ya shafi fuskarta yana faɗin, "Little sister, I'm gonna miss you Hurayya." Ganin tana son motsa ya sa shi saurin barin gurin. Yana duban Hajiya da ke ƙoƙarin ɗaukan wayarta da ke kan mirror. Yana faɗin, "Hajiya, mu je, Samha tana falo. Tare muke." Hajiya na gaba yana binta a baya suka fito falo. A tsaye suka same ta alamun ta ƙagu su fito. Gaida Hajiyan ta yi mata sai ta dawo. Kafin ta dubi Aliyu ta masa wani kallo. Take ya gane me take nufi. Bayan ta ya bi suka fita tare. Idanuwansa cikin nata ya dafa kafaɗunta yana faɗin, "To wifey, sai mun yi waya ko? Yanzu dai a bani bye bye gift da Aliyu zai dinga tunawa har ya isa Abuja." Ya yi maganan ya sake tsare ta da manyan idanuwansa. Bakinsu ta haɗe guri guda tana masa wani irin salo. Saƙon kuwa ya shigi Aliyu sosai, cikin shauƙin so yake raɗa mata, "I love you my wife. Ki kula min da kanki Samha." "I love you too Aliyu," Samha ta mayar masa. Tana gyara hijab ɗinta da ya fara yamutsewa. Sai da ya ga ta bar part ɗin suna ɗaga wa juna hannu kafin Aliyu ya koma cikin falon Hajiya. Samha tana tuƙi tana jin wani sabon son Aliyu na sake fin ilahirin jinin jikinta.
Titin da zai kai ta asibitin su Dr. Ammar ta ɗauka, kamar yadda suka yi da shi a yau ɗin za ta je. Aliyu kuma ba wani jimawa shi ma ya sake yi a ɓangaren Hajiyan ba, ya sallame ta. Iya ma 10,000 ya bata suka yi masa fatan alkhairi. Hajiya har bakin fat ɗin ta rako shi tana mai fatan alkhairi. Yana sake faɗa mata da ce ma Hurayya zai yi missing ɗinta. Isa direba ne ya yi saurin tashi ganin fitowar Aliyu. Ya buɗe masa gidan baya ya shiga tare da mai da murfin motar ya rufe. A hankali suka fice daga gidan bayan Aliyu ya tabbatar ya ba ma'aikatansa duk wani abin da suke buƙata. To Aliyu, Allah ya kiyaye hanya. Ko da Hurayya ta tashi bayan Hajiya ta taimaka mata ta yi wanka, ta fito fes cikin riga da wando na English wears. Sai da ta karya ta ƙoshi suna zaune da Hajiya a falon. Hajiya na janta da hira. Kafin daga bisani Hajiyan ta dubi Hurayya tana faɗin, "Huri, ya Aliyu fa ya wuce. Ya shigo yi mana sallama ya tadda kina ta bacci. Ya ce zai yi kewanki, yanzu yana can suna shan tafiya." Hajiya ta ƙare magana tana sake duban yadda Hurayya ta ɓata fuska, alamun ba haka ta so ba. Cikin muryar shagwaɓa take ma Hajiyan magana tana faɗin, "Amma Hajiya shine baki tashe ni ba, bayan kin san zai daɗe fa. Cewa fa sai yayi kwanaki 14 zai dawo. Shikenan tunda baku tashe ni ba, ya ce min sai ya dawo ba." Ta ƙare magana tana tura ƙaramin bakinta, alamun ta ji haushin rashin sallama da ba su da Aliyun ba. Sama ko ranar bata samu zuwa gurin aiki ba. Daga asibiti bayan gama abin da za a mata, gidansu ta wuce kai tsaye. Yayin da Sadiq da shi ta fara cin karo, suka yi hugging ɗin juna, domin ba ƙaramin so suke nuna wa Samha ba. Kasancewar ta mace ɗaya tal a cikinsu. Yana riƙe da hannuwanta zuwa main parlour ɗinsu, inda Hajiya Hafsat ke zaune tana duban wani mujalla. Jin hayaniyarsu da muryar Sama ya sa ta duban bakin ƙofa. Lokacin kuma suka sanyo kai cikin falon. Duban su tai tana murmushi take faɗin, "Ke dai baki girma Samha, kai kuma kai ta biye mata, ai yanzu ta wuce ku dinga tarairayarta, sai dai ku jira ku tarairayi yaranta." Ta maganan tana duban Sadiq. Duka dariya suka sa Sama tana faɗin, "Umma, ni kin ga hutawa na zo yi, ko gurin aiki ban je ba. Daga asibiti nake." Dukkaninsu suka dube ta suna faɗin, "Waye ba lafiya kuma Samha?" "Wallahi Umma, kaina na kai in ga likita." Ta furta tana mai zama cikin kujera. Sadiq ya fice ya rage sai ita da Hajiya Hafsat. Hajiya Hafsat ta dube ta tana faɗin, "To ya su Hajiya Maryama ɗin? Kwana biyu ko a waya bamu gaisa ba. Wallahi har ta min aiken turamen atamfa har biyu. Ban ma yi godiya ba. Da fatan tana lafiya dai ko?" Ta baki Sama ta tana faɗin, "Uwar kini bibi ƙalau take Umma." Baki sake Hajiya Hafsat ke duban Sama kafin ta fara magana cikin faɗa. "A kula Sama, kar na sake jin wannan kalaman a bakinki. Sau nawa zan dinga miki faɗa akan ki dinga girmama ta? Hajiya Maryam tana kallon ki a matsayin ƴa ne. Ki daina biye wa zugan ƙawaye marasa sanin ciwon kansu Samha. Za su kai ki su baro ne. Me laifin Hajiyan tana baki dukkanin kulawa, amma kin ɗauki karan tsana kin ɗora a kanta? To wallahi kin ji na rantse zan mugun saɓa miki. Ba zan ɗauki raini da rashin tarbiyya ba. Sakarya kawai." Ta ƙare magana cikin ɓacin rai kafin ta ci gaba da faɗin, "Na rasa me yasa tun zuwan ki Bauchi tarbiyyar ki ya fara rawa Samha. Kina ganin halayyar da Salma ke yi na rashin tarbiyya saboda ke sakarya ne kina koyi da ita ko? Hatta darasin kula da gidanki yadda ya dace duk ina sane da komi. Hauwa ta sanar da ni. Kallon ki kawai nake. To wallahi ki shiga hankalinki Samha. Ba ni son sakarci, kin ji ko? In kuma kin ƙi ji, ba kya ƙi gani ba. In dai mazan zamani ne. Ki gode Allah Ali yana da haƙuri da sanin ya kamata. Sha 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 kawai. Wallahi Sama, idan kika bari rana guda aka gaya min kin yi wa Hajiyan Aliyu wani abu na rashin kirki, ki guji haɗuwata da ke, kin ji na yi rantsuwa." Ta ƙare magana tana miƙewa ta bar Sama a gurin tana ture baki. Ranta duk ya gama ɓaci, watakan Hauwa zuwa gidan da take ido take sanya mata. Wani haushin Hauwan ya sake kama ta. Hauwa cousin ɗin Samha ce, ‘'yar yayan Hajiya Hafsa ɗin ce da suke tsaran juna da Samha. Har Sama ta sha maganinta da aka bata ta kwanta ta sha baccin ta, Hajiya Hafsat bata sake bi ta kanta ba. Sai da aka yi la'asar Sama ta bar gidan. Kawai ta dawo gidan kwanciya ta yi abinta ta yi wanka. Sai ƙarfe 5 ta kira tela ɗinta don ya amshi ɗinkunan Hurayya kafin ta siya mata material ɗin da ta ce wa Aliyu za ta siya. Ko da Abba tela ya zo, Sama ce ta ba Rebecca umarni ta je fat ɗin Hajiya ta taho mata da Hurayya. Hurayya na kwance bisa cinya Hajiya ana cire mata farce. Rebecca ta shigo. Har ƙasa ta durƙusa tana gaida Hajiya da Iya kafin ta faɗi saƙon Samha. Duban ta Hajiya tai tana faɗin, "To jira ni a gama yanke mata farce sai ku je ko?" "Okay ma."
Rebecca ta furta tana zama a ƙasan kafet. Sai da Hajiya ta gama tsaf ta maida ma Hurayya da turban ɗinta da ya zame a kanta. Sannan Rebecca ta riƙe hannunta suka fice. Measurement ɗinta tela ɗin ya ɗauka ya kama gabansa. Yayin da Sama ta zaunar da Hurayya kusa da ita, tana janta da hira har ta saki jiki sosai. Kiran Aliyu ne ya shigo wayar Sama. Cikin tare tsuma yake ta receiving. Tana wani narke murya tamkar tana gabansa. Take faɗin, "Hello darling, har kun isa? Okay, to ya kake? Hope kun isa lafiya my love. Ka sha zaman mota. Okay, ga nan kusa da Hurayya ma Aliyu." Ta ƙara magana tana duban Hurayya da ke sauraron yadda Samha ke waya da Aliyu. Sai ta sa wayan a handsfree kafin ta ƙara a kunnen Hurayya. Muryar Aliyu ne ya fito raɗau yana faɗin, "Hello my little sister, kina lafiya?" Jin muryarsa ya sa Hurayya sakin murmushi. Cikin murna take faɗin, "Ya Aliyu, bayan Hajiya ta ce ka shigo ina bacci, shine ka tafi abinka kuma baka siya min duk kayan da na ce ka siyo min ba." Ta magana tana tura baki tamkar Aliyu na gabanta ne. "Ayya, sorry Hurayya, zan ma Sama magana sai Biliya ya je ya siyo ko me kike so, kin ji ƙanwata?" "To ya Aliyu, ina yini to?" Hurayya ta sake furtawa a hankali. "Lafiya lau ƙanwata, baki ce ya hanya ba. Kin ga duk na gaji lil sister, zan daɗe ban sake biyo hanyar Gombe zuwa Abuja a mota ba." Yanda ya magana, murya kamar na ƙaramin yaro, ya sa Hurayya yin dariya sosai. Sama ma da ke jiyo su dariyan take yi. Hurayya ta tsaida dariyan tana faɗin, "To ai na manta ne ya Aliyu, ya hanya?" "Alhamdulillah lil sister, yanzu dai ba anti Sama wayan. Sai na kira Hajiya za mu sake gaisawa. Ko Biliya zai siyo miki komi kike so yanzu. Zan ma Sama magana." "To ya Aliyu." Hurayya ta furta Sama na janye wayar daga gare ta. Miƙewa ce ta shige bedroom ɗinta suka ci gaba da waya da Aliyu. Sai bayan magariba Rebecca ta maida Hurayya ɓangaren Hajiya. Bayan Sama ta damƙa mata chocolate da raba ice cream. Don ta lura Hurayya na son shi sosai tamkar ita. Tun daga rana a kullum sai Aliyu ya kira Hajiya sau biyu a rana. Sun yi magana da Hurayya. Haka zai ta biya mata su daɗe suna magana. Cikin week ɗin da Aliyu zai yi sati guda da tafiya Abuja, ranar wata Sunday, Irshad ya ɗauki su Sama da Hurayya zuwa Kano yin passport. A ƙatuwar motar Irshad ɗin suka yi tafiyan. Direba ke jan su, Irshad na gaba, sai Sama da Hurayya da ke baya. Shirye-shiryen tafiya ya kankama sosan gaske na Hurayya, wanda sam Samha ba ta ƙaunar yin tafiyar, domin ba ta son Iro ta Jabal. Randa Ali ya shaida mata banda ita za su yi tafiyan, yana ganin ita sai sun je Umara ta ga likita a can. Ba ƙaramin farin ciki Sama ta yi ba. Irshad ke duk wani shige da fice har biza ɗinsu ya fito. Za su tashi da zarar Aliyu ya dawo da kwana 2. Bayan sati ɗaya, Friday da yamma Aliyu ke saukowa daga jirgi. Saukansu kenan a airport ɗin Gombe. Isa direba ne ya zo ɗaukansa, wanda tun a jiya ya iso daga Abuja da motar Aliyu. Sanye yake cikin riga da wando na ɗanyar gezina, brown colour. Ya yi kyau ba kaɗan ba. Kai tsaye mota ya shiga suka kamo hanyar gida. Duk ya ƙosa ya yi tozali da lil sister ɗinsa, ya ga yadda ta koma. Ya sani cikin sati 2 da ya barta dole akwai ci gaban da ta samu. Ya san a yanzu ta ƙara sakin jiki a gidan. Limshe idanuwansa yana hasko ta lokacin da ya barta tana bacci da zai tafi. Ko da suka iso gida suna fakin aka kwashe kayan Aliyu zuwa fat ɗin Samha. Kai tsaye shi ɓangaren Hajiya ya nufa kamar yadda ya saba. Falon Hajiyan babu kowa, tsit yake. Haka Aliyu ya yi sallama ya shiga. Yana shirin wucewa bedroom ɗinta ne ya hango mutum kwance cikin kujera. Hakan ya sa shi isa gurin tare da tsayawa a kanta. Hurayya ce ke kwance tana bacci abinta. Tana sanye cikin doguwar riga na atamfar Super Holland. Cikin kayan da Hajiya ta ba Sama aka ɗinka. Kanta babu komai sai gashinta da ke kwance a bayanta. Ƙaramin bakinta an sa mata jan baki red. Daga yadda ya ga makeup ɗin ya san dai Sama ce ta yi mata, domin Hajiya ba za ta iya irinsa ba. Sosai fuskanta ya yi kyau sosai ba kaɗan ba. Gani ya yi ta sake kyau fiye da yadda ya bar ta, ta fatar jikinta ya murje, ta sake wani haske sosai. Ya ƙare mata kallo. Kyau take masa idan tana tsoke ƙaramin bakin nan tana bacci. "Sleeping beauty," Aliyu ya furta a fili. Agogo ya kalla ƙarfe 5 na yamma, hakan nan ya sa shi zama kusa da ita. Hannu ya sa yana tashinta a hankali. "Hurayya, Hurayya, wake up," haka Aliyu ke furtawa yana shafa sajenta da ke kwance. A hankali ta fara motsawa har ta buɗe idanuwanta. Tana jiyo muryarsa yana kiran sunanta.
Jin muryar Aliyu ya sa ta magana cikin magagin baccinta. Tana faɗin, "Ya Aliyu, kai ne ka dawo? Ko mafarki na yi? Ranar nan ma na yi mafarkin ka dawo." Ɗago ta ya gaba ɗaya ya zaunar da ita. Hakan ya sa ta gane ba mafarki take ba. Shi ɗin ne ya dawo. Take fuskanta ya bayyanar da murmushi kafin ta sake furta, "La, ba mafarki nake ba, ashe kai ne ya Aliyu." Sai kuma ta yi shiru. Kamo hannuwanta yana shirin yin magana. Hajiya ta fito riƙe da carbi a hannunta. Faɗi take, "Barka da dawowa ga danka. Ni fa ina ta jin magana ƙasa-ƙasa. Ashe kai ne ka shigo." Sakin hannu Hurayya ya isa ga Hajiya. Kwantar da kansa ya a kafaɗunta yana faɗin, "Hajiya, barka da yamma. Mun same ku lafiya?" "Lafiya lau Aliyu, ya hanya? Ko da jirgi ka biyo? Ai hakan ya fi, tafiyan ya yi yawa a mota." Hajiya ta furta tana shafa suman kansa. A hankali ya ɗauke kansa daga kafaɗunta yana sake maida idanuwansa kan Hajiya kafin ya furta, "I miss you so much, Mom." Aliyu kenan, ka gaida mu. Ya kamata ka tashi ka tafi ga matarka. Hajiya ta furta tana kallon side ɗin da Hurayya take. Ta takure jikinta tana sauraron su. Jin abin da Hajiya ya sa ta faɗi ya sa ta yin magana tana cewa, "To ya Aliyu, to ina tsaraba Abuja?" Ta yi magana kanta tsaye tana sauraron jin abin da zai fito bakinsa. Sai da ya koma kusa da ita ya shafi fuskanta kafin ya furta, "Yana nan ƙanwata. Sai zuwa anjima zan shigo miki da shi, kin ji lil sister? But baki ce min kin yi kewata ba, ko in koma ne?" "La wallahi na yi ya Aliyu. Dan Allah kar ka koma. Ka ji?" Hurayya ta maganan cike da shagwaɓa. Sallama ya musu ya wuce part ɗinsa. Kamar koyaushe gidan a gyare yake tsaf. Kana dosowa za ka fara jin ƙamshin turaren wuta da ake amfani da su sun kama guri. A falon sama Aliyu ya sa kai bakinsa ɗauke da sallama. Jin babu motsin kowa ya sa shi nufar bedroom ɗinta kai tsaye. Tsaye ya hange ta jikin ƙaton dogon mirror ɗinta da ke manne jikin bango tana gyara fashin ɗin gashin kanta. Ƙarasawa ya a hankali yana ƙarewa shiganta kallo ta baya. Saye take cikin riga da skirt na material wanda ya asalin kama jikinta tare da fiddo cika halittanta a fili. Sama na hango shi ta cikin mirror ta ci gaba da abin da take. Aliyu yana isowa gare ta ya kama ƙugunta tare da kwantar da kansa a kafaɗunta. Ajiyar zuciya ya sauke a hankali kafin ya juyo da ita suna fuskantar juna. Kwalliyan fuskanta yake ƙarewa kallo. Ga wani ƙamshi da ke cika ƙofofin hancinsa. Sama ce ita ma ta sauke ajiyan zuciya bayan ta ji saukar lips ɗinta a wuyansa. "Welcome Aliyu, na yi missing ɗinka my darling." Sama ta furta cikin narke murya. A hankali Aliyu ya furta, "Miss you too much dear. Oya show me yadda kika yi missing ɗin Aliyu." Bata jira komai ba ta haɗe bakin su guri guda. Tana nuna masa yadda ta yi missing ɗin lips ɗinsa. Baya mata ya sosai. Da ƙyar suka saki juna. Part ɗinsa ta raka shi ya wanka ya sauya kaya zuwa ƙananu kafin su fito zuwa falonsa, inda Samuel ya shirya abincika bisa dining. Spoon na farko da Aliyu ya fara kaiwa na basmati rice, ya gano ba ɗanɗanon girkin Samha ba ne. Ransa ne ya ji ya sosu, amma sai ya danne ya ci gaba da cin abinci. Yana korawa da zallan lemon kwakwa da abarba fiyo, ba na kwali ko kwalba ba. Aliyu na matuƙar son haɗin, musamman idan aka ce Sama ce ta haɗa mai da kanta. Duban ta yadda ita ma idanuwanta na kansa. Cikin zuciyarsa yake faɗin, Sama ba za ta taɓa canza ba. Ba ta taɓa faranta ransa yadda yake muradi ba sam. Sake ƙarewa falon kallo yake sosai yana duban yadda komai ke ƙyalli. Ƙamshi mai daɗi na room freshener ke tashi. Mai da idanuwansa kanta yana mai tsare ta da su yana faɗin, "Samha, waye ne ya gyaran sashin nan? Ba ni son ƙarya kin sani. Ki faɗa min tsakaninki da Allah kawai." Ya ƙara magana yana tsare ta da idanuwansa da ke tasiri a kanta. "Rebecca ta yi gyaran falon, ni ne na bedroom ɗinka." Sama ta furta tana mai janye idanuwanta daga nasa. Ganin irin kallon da ya fara jifanta da shi. "Amma Sama, me na faɗa miki akan shigowar su Rebecca part ɗina?" Aliyu ya tambaya cikin ɗaga sautin muryarsa kafin ya ci gaba da faɗin, "Wato ban isa in hana ki yin abin da kike so ba ko Samha? Me na ce? Ina sha cewa ne idan ba ke ba za ki ba. Ki bar shi, ni idan na dawo zan zage na yi da kaina ko? Wato ban isa da ke ba ko Samha? Excellent." Aliyu ya ƙare magana yana mai miƙewa daga kujeran. Already ya riga ya ƙoshi. Hakan ya sa shi ɗaukan wayar shi ya bar mata sashen baki ɗaya. Garden ya nufa tare da zama ɗaya daga cikin kujerun da aka ƙawata wani ɓangare na gurin. A hankali yake sauke ajiyan zuciya kafin ya fara magana a fili yana faɗin, "Why Samha? Why? Me yasa ba za ki ji magana ta ba Samha? Me yasa ba zan ce kar a yi abu a gidan nan a bari ba?
I'm tired, Samha, na gaji. Ina son ki, ina son zama tare da ke Samha, but ina so ki canza da wa'annan halayyan naki. Me yasa ba za ki sauya ba? Kiran wayansa da ake ne katse mai surutun da yake. Ya amsa kiran. Ganin sunan aminin abbansa ne Alhaji Falalu ke kiransa. Sun daɗe suna waya kafin su kammala. Aliyu ya duba agogon da ke ɗaure a tsintsiya hannunsa. Ganin lokacin sallar magariba ya kawo jiki, ya sa shi miƙewa ya bar gurin, domin shirin yin alwala ya fito masallaci don samun jam'i. Aliyu sai da ya magariba ya jira aka yi isha, yana sauraron karatun hadisai da ake yi duk bayan sallar magariba zuwa isha. Ko da ya fito daga masallaci, ya tsaya gaisawa da mutane, yana sauraron damuwoyinsu, domin kowa ya san shi da taimako. Hakan yasa yake samun mabuƙata da yawa kan nufo shi da matsalolinsu, shi kuma yana ba su tallafi iyakar yadda zai iya. Bai samu kansa ba sai around 9 na dare. Ya gaji sosai, yana buƙatar ya huta. Hakan yasa ko da ya shiga yi ma Hajiya sallama, bai wani jima ba ya bar shashin. Bayan ya yi wa Hurayya alƙawarin tsarabanta sai da safe. Ko da ya shiga ɓangarensa kai tsaye, wanka ya yo, ya fito yana zura jallabiya a jikinsa bayan ya feshe ko'ina da turarukansa masu ƙamshi. Fitowa ya yi zuwa falonsa, kai tsaye dining area ya nufa domin yin dinner. Ba wai daɗewa ya ba ya tashi bayan ya gama shanye ruwan shayi da ya haɗa. Yana shirin shiga bedroom ya ji shigowar Samha. A bakin bed ɗinsa ya masauki yana riƙe da wayansa. Saƙon da ya shigo ta email ɗinsa yake dubawa. Ya ji zamanta kusa da shi. Ƙamshinta ne mai matuƙar sanyin daɗi ya cika ƙofofin hancinsa. A hankali Samha ta kwantar da kanta a kafaɗunsa tana mai tsira ma wayan hannunsa idanuwa. Sai da ya gama abin da yake da wayar ya sa ta a silent. Janye ta yi daga jikinsa ya kwanta, yayin da ta bi bayansa ta sake lafewa a ƙirjinsa. Hannu ya kai sake rungumo ta sosai, tare da kai bakinsa ya kissing ɗin goshinta. Cikin wata iriyar murna yake faɗin, "I miss you, Samha." Jin haka ya sa Samha ta fara masa irin abin da ta san yana so idan sun kasance a haka. Ba tare da ɓata lokaci ba Samha ta fara susuta Aliyu. Ya shiga maida mata martani har suka faɗa duniyar da suke muradi. Dukkaninsu sun yi kewan juna ba kaɗan ba. Washe gari bayan sun kammala breakfast ne Aliyu ya sa Samha ta fito da jakan da ya zubo wasu kaya a ciki. Ita ta buɗe jakan tana fiddo kayan da ke ciki, wanda duk rabi tarkacen su chocolate ne zuwa sweet da su biskit masu tsada. Sai turaruka wanda rabin su duk na Samha ne. Sai na hajiyansa wanda suka zama design daban da na Samha masu hatsalin tsada. Kwashe su chocolate ɗin yayi ya zuba su cikin leda yana faɗin, "Wannan na sister ne. Tun jiya take tambaya na tsaraba. Wannan kuma na Hajiya ne." Ya janye kwalin turarukan wanda tun da Samha ta gansu suka shiga ranta. Sauran ya tura mata yana cewa, "Ga naki nan my wife. Na san zaki ji daɗin su." Tura baki ta cike da takaici take faɗin, "Amma Aliyu, ni kam na fi son wannan na Hajiya, na kamar sun fi zama designer. Please Aliyu, ka bar min su. Ita sai ka bata waɗannan." Ta ƙare magana tana sake zuba nata a gabansa. Tsuke fuska yana jefanta da wani irin kallo. Cike da takaicinta yake faɗin, "Look Samha, idan baki buƙatan su kina iya bayarwa ko ki zubda su cikin bola. Tunda ni Aliyu ba zan taɓa miki gwaninta ba ki yi godiya ba. Sai kin yi ƙorafi kin nuna abin bai burge ki ba. Kuma wannan ɗin da kike muradi ban siyo da sunan ki ba Samha. Da sunan mahaifiyata na siyo. Don haka baki isan da zan canza ra'ayi a kan su ba." Ya ƙare magana yana miƙewa tare da riƙe leda da ya zuba su a ciki. Wayoyinsa ya kwasa ya fice daga fat ɗin cike da takaicin Samha. Ya rasa dalilin da yasa Samha ke kishi akan duk abin da zai wa Hajiya. A ɓangaren Samha kuwa, yana fita ta ja dogon tsaki tare da shuri da turaren tana faɗin, "Aikin banza, ko uban wa za ta saka turaren oho, mata sai shegen kinififin tsiya." Ta sake jan tsaki tana mai jin tsanan Hajiya na sake kama zuciyarta. Aliyu na shiga ɓangaren Hajiya ya tadda ta ta yi baƙuwa. Wata ƙawarta ce da ke Buba Shangone ta kawo mata ziyara. Hakan ya sa shi wucewa bedroom ɗinta kai tsaye bayan sun gaisa da Hajiya Ruƙayya. Zaune ya tadda Hurayya bisa gadon Hajiya. Ta yi kyau cikin brown lace da aka yi wa adon zane da milk and black ɗin zare. Kanta babu ɗankwali sai gashinta da ke shan gyara. Jin motsin mutum da kuma ƙanshin turaren da ta san ba ta ji a gurin kowa sai ya Aliyu ya sa ta furta, "Ya Aliyu, kai ne ka shigo?" Zama ya kusa da ita ya janyo hannuwanta. Yake faɗin, "Ni ne Hurayya, kin ji tsoro ne da?" "Ban ji tsoro ba ya Aliyu, saboda ai ina jin ƙamshin turarenka." Hurayya ta faɗi tana murmushi. Idanuwa Aliyu na kanta ƙyam yake faɗin, "Ƙanwata kullum ƙara kyau take yi.
Abinta. To ga tsaraba Abuja nan ya Aliyu ya kawo. Ina fatan na fita. Ya maganan cikin zolaya. Tariya Hurayya ta mai sauti tana faɗin, "Yawa ya Aliyu. To ina yake? Ab na manta, ina kwana ya Aliyu." Dariya shi ma yi sosai kafin ya lakace fuskanta yana faɗin, "See you ƙanwata mai wayo, wato da kin manta baki gaida ya Aliyu ba. Sai da ya ce ga tsaraba, to na fasa badawa ma." Yi haƙuri ya Aliyu, Allah mancewa na yi. Hurayya ta yi magana cike da shagwaɓa sosai. "Ok ƙanwata, to na ji. Bari in ɗauko miki ki fara ci. Me zan fara baki, sweet ko chocolate ko biscuit?" Ya yi magana yana kallon ɗan ƙaramin bakinta, yana sauraron me zai fito daga bakinta. "Duk wanda ka fara bani zan ci yaya Aliyu." Ta furta cike da murmushi. Fuskanta na nuna farin ciki a fili. Wani apple sweet ya ɓare mata tare da kaiwa bakinta yana faɗin, "Buɗe bakin to." Ba musu ta buɗe ya saka mata, ta fara tsotsa a hankali. Ƙura mata ido Aliyu yayi, ya rasa me ke sa komai yarinyar ta burge shi yake. Alamun nutsuwarta da sanyin halinta ya fi komai burge shi da Hurayya. Sai ta shanye ta sai bata biskit ɗin ta fara ci, tana faɗa masa akwai daɗi sosai. Ya daɗe yana biya mata kafin daga bisani ya barta, ya fice. Bayan ya yi wa Hajiya sallama da baƙuwarta ne, ya bar gidan zuwa gidan Irshad domin ji me ake ciki akan tafiyan da za su tashi jibi. To masu sauraro, nan ne za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Hurayya, wallafar Aishat Ɗan Sabo. Mu kasance a cikin shiri na gaba don jin ya tafiya Hurayya da su Aliyu.
Masoyi shi ne ribar so,